To gashi an tashi da zanga-zanga ta ƙasa baki ɗaya a jiya ranar Asabar, a ran Alhamis 1 ga wata. An wayi gari an gudanar da ita zuwa wato ainihin yamma. To yau an wayi gari Juma'a, kuma a jiya aka tashi da kafiyo. Ya ka kalli wani al'amari gaba ɗayansa da yake bai mana Juma'a?
Da farko sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato al'ummar jihar Kano, ko in ce al'ummar arewacin Najeriya, sun fuskanci ƙalubale na harkar rashin tsaro a jiya zuwa yau. Jiya an fara abu Alhamis, yau gashi mun waye gari Juma'a, an samu abubuwa da yawa marasa kyau sun faru. Da farko da gari ya waye jiya, abin babu alamun za a yi tashi hankali, amma gashi daga safiyar jiya zuwa dare wurare da yawa sun cuta, mutane da yawa sun mutu, an ji wasu ciwo da yawa wanda ba mu tsammanin haka ba. Amma gaskiya muna son mu sanar da al'umma cewar ya kamata mu kalli jihar Kano a matsayin jihar mu ce, garin mu ce, mahaifar mu ce. Duk abin da muke a jihar nan mu zai zo ya dama. An mun lata kyau gwamnati za a ƙara iban kuɗin ka ne a ƙara gyarawa. Kuma ɗan uwanka musulmi ka kashe shi, baka yi ci riba ba, ka yi asara. Ina so na kalli mutane, in ka gaya wa mutane cewar a yi zanga-zanga cikin lumana, domin ana cikin tashin hankali, akwai yunwar, akwai fatarar, akwai rashin abinci. Gaskiya abin da al'umma suka yi ne zanga-zanga daidai ne. A yi zanga-zanga a nuna hukumar tarayya cewar a dawo tallafin man fetur, a dawo tallafin wuta, a dawo da abubuwa, talaka ya samu abinci, ya koma makaranta, ya yi abin da ya kamata. Wannan abin da talaka suke a Najeriya daidai ne, abu ne mai kyau. Amma abin da baya da kyau shine ƙona dukiyar al'umma, kashe mutane, ji mutane ciwo, shiga gidaje da ofishin gwamnati a ƙona. An ƙona printing press, an ƙona high court, an ƙona wurare da yawa. Jiya mun ga abubuwan mun yawo, babu daɗi. Gaskiya na son ja hankalin mutane, musamman matasa, iyaye su ja hankalin yaransu cewa an fito kan titi a ɗan kwalaye a nuna abin da ba a so gwamnati ta gani, gwamnati ta kalla, amma an zo ana ɗauke ɗauke, ana fasa kayan mutane. Wannan shine ba daidai ba.
Me kake ga ya ja hankalin gwamnati, ma'ana ta tarayya da kuma ta jiha, har aka sanya wannan kafiyu?
A da farko ka san mai girma gwamnan jihar Kano ya bada umarni cewar a kawo takarda da ƙorafe-ƙorafen da ƙungiyoyi za su yi zanga-zanga a jiya. Ya a shirye yake zo ya tari mutane a fadar gidan gwamnatin Kano, ya karɓa, ya miƙa ƙorafin al'ummar jihar Kano zuwa ga fadar shugaban ƙasa. To kuma sai abin ya canza salo. Inda a gidan gwamnatin ma an so a shiga a barna, jami'an tsaro suka hana. Dole dai an sami ɓata gari jiya sun yi amfani da wannan damar, sun yi abubuwa da yawa marasa kyau. Shi sa ga mai girma gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya sa dokar ta ɓaci cewar kowa ya shiga gida awa 20. Muna ga wannan ya jawo maslaha. Za a garin yau babu wannan abun, babu abin da ya shafi harkar rigima ko tashin hankali, an samu wannan.
To yanzu a ƙarshe, wane jan hankali za ka yi ga sauran al'umma na wannan jiha tamu baki, duba da kana cikin harkar tsaro da kuma ba da shawara?
To da yake muna cikin harkar gwamnati kuma muna cikin harkar tsaro, ina gaya wa al'umma cewa su janye kansu da kan tituna da kuma shiga abin da ya shafi rigima da makami. Ko yanzu kana kallo gashi a gaban ka, yanzu muna nan Sharaɗa, gashi an kawo mutane da makamai suna ƙoƙarin faɗa wani kamfani su afka wa mutane, a ƙona kamfanin ko a ji mutane ciwo. Gashi yanzu an kawo musu. Kaga yanzu ba gari ya waya, ila babu wanda ya sa su, ko kuma ra'ayin kansu ne, ko kuma ana suna ganin babu ne, ko abin da za su ci ko wani abu, wannan ba shi ne tunani ba. Ina ba wa al'umma shawara, kowa ya zauna a gidansa, kowa ya tsaya inda matsayinsa, kar a samu matsala wani ya fito a jawo harbi ko a yi wani abu da ya sa ka je ka fara ka ji ciwo, ka ji hanka matsala. Ina ƙara jan hankalin matasa, lalle kowa ya zauna a gidansa. Gwamnati ta sa doka, gwamnati ba ƙarya bace. Kowa ya zauna a gida, a yi abu a hankali, a yi zanga-zangar nan a hankali, a nuna abubuwan da ba a buƙata, a yi a rubuce, inda takarda ka rubuta ka kai fadar gwamnatin Kano, za a yi miƙa wa shugaban ƙasa. Gwamnatin Kano ba ta goyon bayan wannan abin da ake. Gwamnatin Kano ba ta goyon bayan wannan tashin hankali da ake a Kano. Gwamnati ba ta buƙata, ba wanda yake goyon bayan abin da ake a Kano a yanzu. Mutane a zauna lafiya, a yi abin da ya kamata.